Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce gwamnatin Biden na goyon bayan sayar da jiragen yaƙi samfurin F-16 ga Turkiyya. Ya kuma bayyana ƙwarin gwiwar cewa nan ba da daɗewa ba ƙasashen Sweden da Finland za su shiga cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Yayin da ya kai ziyara Ankara domin tattaunawa da shugaban Turkiyya a yau Litinin. Wajibi ne sai Majalisar Dokokin Amurka ta amince da sayar da jiragen yaƙin samfurin F-16 na dala miliyan 20 ga ƙasar, waɗanda suka hada da bukatun Turkiyyan na jiragen yaƙi sama da 40 da kusan na'urorin zamani 80. Blinken ya faɗa a yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa tare da ministan harkokin wajen Turkiyya Mevlut Cavusoglu cewa ba zai iya ba da takamaiman lokacin da za a sanar da majalisar dokoki a hukumance game da batun sayar da jiragen ba. Amma ya ce yana isar da saƙon goyon bayan gwamnatin Biden kan yarjejeniyar.
To nan ba da jimawa ba, Zahra za ta sake da mana da ƙarashin labarin duniyar. Kafin nan za mu leƙa Najeriya, inda aka tunkari babban zaɓen 2023. Wasu 'yan gudun hijira da 'yan bindiga suka raba da mahallansu a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar sun koka da rashin samun katin zaɓen da za su kaɗa ƙuri'unsu. Sai dai hukumar zaɓe ta INEC ta ce ta gudanar da ayyukan rijista a sansanonin 'yan gudun hijirar da ke faɗin jihar, domin su ma a ba su dama su yi zaɓukansu, kamar yadda za ku ji a wannan rahoton na Mahmud Lalo.
Jihar Sokoto ta kasance ɗaya daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka addaba arewa maso yammacin Najeriya 'yan shekarun baya-bayan nan. Lamarin da ya haifar da kwararar dubban 'yan gudun hijira da ke neman mafaka a sansanoni daban-daban a jihar, waɗanda akasarinsu ba a gidajensu na asali zaɓen da ke tafe zai riske su ba. Sai dai yayin da wasu ke cewa sun samu katin zaɓen su, a gefe guda wasu cewa suka yi ba su samu nasu katin ba. Malama Rabi Isa 'yar hijira ce da ke zaune a sansanin 'yan gudun hijira na Ramin Kura a Sokoto.
To ƙuri'a ba mu samu ba, ga mu ainihin mu 'yan hijira ne. An zo an ce za a yi mana ƙuri'a. Saboda mu baƙi ne, don wallahi rabe na da ƙuri'a tun Shagari. Wallahi amma bana na yi niyya na ce in sha Allahu rabbi duk inda ta kama zan yi ƙuri'a in jefa.
Sai dai a cewar Malama Binta Abubakar.
Kati lalle shugabanmu akwai wanda haka jami'inmu na gudun hijira haka maza. Ya ɗan Yobe ɗaya sama mana 31. Su ne dai saura duk ba a kawo mana su ba, sai dai kuma akwai wanda ya kawo mana 18 ko ya ƙara ya kawo 5.
Ita kuwa wannan malamar da ta bayyana sunanta a matsayin Liba, wacce makonta guda a wannan sansanin 'yan gudun hijira na Ramin Kura yayin ziyararmu, ta ce har yanzu ba ta da katin zaɓe, amma waɗanda suka samu tuni sun riga sun san rumfunan zaɓen da za su kada ƙuri'a.
To wurare an raba wuri kashi-kashi, saura an kai su nan Magajin Garbi, sai saura gidan Sarkin Musulmi, saura ma gidan 'yan gwamma.
Bashiru Altine Guyawa ɗan fafutukar kare haƙƙin bil'adama ne da tsarin mulkin demokaradiyya, ya kuma ce akwai buƙatar hukumar ta INEC ta saurari koken 'yan gudun hijirar.
To, in dai har ai musu rijista ɗaya, ina kira ga hukumar zaɓe. Don ba mai iko ya zo ya ma wani rijista in ba hukumar zaɓe ba. Hukumar zaɓe ta isko waɗannan mutane ta ba su ainihin rijistocinsu, sannan ta faɗa musu runhunan su domin su je su sabke nauyi.
To sai dai hukumar ta INEC ta ce ta riga ta gudanar da ayyukan rajista a sansanonin 'yan gudun hijira da ke jihar ta Sokoto tare da samun musu rumfunan da za su kada ƙuri'unsu. Muhammad Abani ta kai jami'i ne a hukumar ta INEC reshen jihar Sokoto da ke wayar da kan jama'a kan al'amuran da suka shafi zaɓe.
Hukumar zaɓe ba ta so ta bar kowa a baya. Su 'yan gudun hijira an shiga da ma'aikatan mu an tambaye su duk wanda yake da gyaran rajista ko zai yi sabuwa to ya faɗi akwati mafi kusa da sansaninsa. In kuma an samu zaman lafiya a yankin su yake so ya koma ya faɗa.
To abin da suke cewa shine kun zo kun musu rajista a nan sansanonin 'yan gudun hijira, amma kuma da yawansu ba su samu katinsu na zaɓe ba.
Duniya ta sani kuma mun sanar masu ruwa da tsaki an sanar masu cewa rabon katin nan a matakin ƙananan hukumomi muka yi su. Kuma mu a nan jihar Sokoto bayan ƙananan hukumomin, kamar yadda hukumar zaɓe ta umarce mu, mun je ƙananan hukumomi 244, an yi kwanaki ana rabon katuttukan nan. Ai kowa ya san mazaɓar da suka yi rijistar ta, ya san akwatin shi. Ya kamata duk wanda zai wa hukumar zaɓe adalci ya ga cewar an matsa kusa da yadda zai samu katin shi. In dai ba a aljihu za ka ɗauka ka sa wa mutum ba.
A Da ranar 25 ga watan nan na Fabrairu za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya. Sai kuma a ranar 11 ga watan Maris a gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan
Agayi da Mahmud Lalo, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
Wata kotu a Najeriya ta yi watsi da karar da wasu 'yan Najeriya biyu mazauna Birtaniya da ke neman a baiwa 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje damar su kaɗa ƙuri'a a duk inda suke a zaɓen shugaban ƙasa da za a gudanar ranar 25 ga watan nan na Fabrairu. Kotun ta yi watsi da karar, tana mai cewa kundin tsarin mulkin ƙasar ya bayyana cewa masu zaɓe mazauna Najeriya ne kawai ke da damar kaɗa ƙuri'a. 'Yan Najeriya da ke ƙasashen waje suna ba da gudunmawar biliyoyin daloli a wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar a duk shekara ta hanyar aikawa da kuɗaɗe. Kuma magoya bayansu sun buƙaci a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima ta yadda za su iya kaɗa ƙuri'a a ofisoshin jakadancin Najeriya da ke ƙasashen waje. A hukuncin da kotun ta yanke, ta amince cewa 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje za su iya kaɗa ƙuri'a a duk inda suke. Amma majalisar dokokin ƙasar ce kaɗai za ta iya yanke hukuncin, ba kotuna ba. Koriya ta Arewa ta harba makamai masu linzami guda biyu da ke cin gajeren zango a safiyar yau Litinin, a wani abin da ta bayyana a fili cewa martani ne ga atisayen haɗin gwiwa da Amurka ta yi da Koriya ta Kudu da ya ƙunshi wasu jiragen yaƙi na B-1B da kuma F-35 ƙasa da kwanaki guda da ya wuce. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Koriya KCNA ya bayyana cewa wani atisayen harba makaman roka da dama daga ɓangaren yammacin ƙasar ya harba rokoki guda biyu masu tsawon kilomita 600.
Zahra Aminu Fage kenan ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Madalla. Hada-hadar kuɗi a lokutan zaɓe abu ne da ke taka muhimmiyar rawa a ƙasashe da dama, ciki har da Najeriya. Ƙasar da ke ɗauke da tarin mabukata da matsaloli, lamarin da masana harkokin siyasa ke hasashen cewa idan ba a yi taka tsantsan ba, tabbas kuɗi ko mun ƙanƙantar shi zai taka muhimmiyar rawa a zaɓen shekarar nan ta 2023. Daga Abuja, Shamsiyya Hamza Ibrahim na ɗauke da ci gaban wannan rahoton.
A yayin da ya rage 'yan kwanaki a gudanar da zaɓen shugaban kasa da na 'yan majalisun tarayyar Najeriya, zaɓen da ake ganin zai sha bamban da sauran zaɓukan da aka taɓa gudanarwa a tarihin ƙasar. Akwai yiwuwar yunwa, talauci da matsanancin matsin tattalin arziki da yawancin al'ummar ƙasar ke fuskanta a halin yanzu su yi tasiri a zaɓen, duk kuwa da matakan da ake ganin an ɗauka wajen yakar ɗabi'ar siyan ƙuri'un al'umma a lokutan zaɓe. La'akari da yiwuwar kuɗi ya taka muhimmiyar rawa a zaɓen shekarar nan ta 2023 da za a gudanar a ranar Asabar mai zuwa, sakamakon yanayin da aka shiga na ƙarancin kuɗi a hannun jama'a na ci gaba da sanya shakku a yanayin fitowar masu
Ake domin babu hada-hadar kuɗaɗe tsakanin ma talakawa su su na cinikayya da aka saba nan da can. To wannan abu ya komar da cinikayya baya. So da yawa irin an kusan haka zaka ga mutane an fito da kuɗi ana rabawa, a manya-manyan ma'aikata suna samu, manya-manyan 'yan siyasa su samu, zaka ji shi yana shiga da fita cikin al'umma. To a yanzu babu. To gaskiya wannan ya sa waje ya zauna tsaye shiru, dama ba a saba ba haka.
Najeriya dai ta jima tana fama da matsaloli irin na tsaro da tattalin arziki waɗanda kan haifar da cikas a lokutan zaɓe. To sai dai a wannan karan lamarin ya rincaɓe, la'akari.
Da yadda al'ummar ƙasar ke kokawa kan yadda sauya takardun kuɗin naira ya haifar da ɗimbin ƙalubale ta kowane fanni na rayuwa. Da haka muka ji ta bakin 'yan kasuwa a Najeriya, ko yaya suke kallon zaɓen da ke tafe, kuma yaya za su tafiyar da al'amuran kasuwancinsu.
Sunana Daladi Ibrahim, dan kasuwa ne, POS nake yi. To, yanayin hada-hadan kasuwanci gashi nan muna dai haƙuri yadda yake gudana, dan kamar yadda yake a baya ba haka yake yanzu ba. Yanzu saboda babu cash ɗin, kin gan mu nan muna zanne, sai dai kamar wanda yake so tura ma wani ɗan uwansa kuɗi daga wani guri, zai zo ce da Allah ka cire daga kati na ka tura ma wani ɗan uwana. So wannan zaman muke, saboda ni kaina yanzu kuɗin da zan ci abinci ba da shi.
Suna Ɗahir ya Abubakar Isawa. So kin ga dai da kasuwa take ba kowa shagon. Gaskiya dai halin da ake ciki a yanzu, yanayin kasuwa dai, to ba a ce komai sai alhamdulillah. Ana kuka dai rashin kuɗi kan ha'ilau.
To amma ya wannan lamarin zai shafi harkokin zaɓe, ganin cewa a shekarun baya an saba yadda ake ada-ada, kuma wannan karan kuma ya canza?
A wannan karan dole samu ba za samu dai guri da ake so da ake samu kamar a baya ba zai yiwu ba yanzu. Dalilin kuɗin da ake samun transport ka hau ka zo gun da aka yi ka zo ka yi, inda ana biyan kuɗi a zo, to yanzu ba kuɗi a hannun mutane su zo su yi zaɓe. Wani iya zuwa daga Lugbe, Kucigoro, Karmajiji da can su wani.